Ana zargin Fasto Mamman Mamman yana neman janyo yaƙi tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya. Fitaccen malamin Kiristanci, wato Fasto Mamman Mamman, wanda yake kiran kansa da suna Fasto Muhammad Muhammad, ana zarginsa da cewa yana wani ƙoƙari da yunƙuri wajen ganin cewa ya haddasa gagarumin yaƙi tsakanin Musulmai da Kiristoci a duk faɗin Najeriya. Kamar dai yadda abu ne sananne domin duk duniya kowa ya sani cewa Najeriya ba a zaman lafiya, musamman wasu jihohi da ke ɓangaren arewacin ƙasar, kamar jihar Katsina, Sokoto, Zamfara, Neja da dai sauransu, wanda 'yan ta'adda sun kashe dubun dubun dubatar mutane da babu wanda ya san adadinsu sai Allah. Sannan kuma abu ne sananne cewa yawancin 'yan ta'addan da ke addabar mutane a arewacin Najeriya sun fito ne daga ɓangaren Musulmai, duk da cewa an sha kama 'yan ta'adda a arewacin Najeriya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Idan aka kama su aka yi bincike, sai kuma a samu ba Musulmai ba ne, Kiristoci ne. Wanda hakan ke nufin a cikin 'yan ta'addan da ke addabar mutane a arewacin Najeriya akwai Musulmai, akwai kuma Kiristoci. Sai dai bincike ya nuna cewa 'yan ta'addan da ke damun mutane a ɓangaren arewacin Najeriya, Musulmai sun fi Kiristoci yawa. Sannan kuma a zahiri idan mutum ya duba zai ga cewa waɗanda aka fi kashewa suka fi shan wahala a arewacin Najeriya tsakanin Musulmai da Kiristoci, to Musulmai sun fi shan wahala domin an fi kashe su. To amma duk da haka babban malamin coci Fasto Mamman Mamman ya yi wani zazzafan furici wanda ake ganin kai tsaye ya yi wannan furici ne zuwa ga Musulman arewacin Najeriya, kuma ana zargin kalaman nasa za su tunzura Kiristoci a kan su yaƙi Musulmai, duk da cewa ana ganin ya sani sarai, ba wai bai sani ba, cewa a kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya an ma fi kashe Musulmai a kan Kiristocin.
An kashe baban shi. Wannan shi ne abin da muke gaya ma duniya ta sani. Irin wannan kisan ake yi mana. Wannan yaro yanzu baban shi baya duniya. Ga baban shi ana. Wannan ƙaramin yaro. Ku yi haƙuri jama'a. Akwai abubuwa da dama da nake so mu yi la'akari da su, waɗanda Ubangiji Allah shi ne ke tsaya ma Kirista. Muna kuma so duk inda kake Kirista ka tsaya ka haɗa hulɗarka da Ubangiji. Ka tuna cewa fa kana tare da maƙiya kowane lokaci. Yesu Almasihu na ya gaya mana a cikin Littafi Mai Tsarki cewa ɗan uwa ma zai ba da ɗan uwansa a kashe. Iyaye za su tarasar ma 'ya'yansu a kashe. Maƙwabtanku waɗanda suke kurkusa da ku su ne za su zama maƙiyanku. Dole garka yi 2-0. Garka yi 2-0. Ya zamana nan duniya ka tashi cikin wahala. A ƙarshe an yi maka kisa irin na mummuke. Sannan kuma a wayi gari can sama baka da ita. Dole ne mu haɗa wata hulɗa tsakaninmu da Ubangiji da kyau. Mu gina rayuwarmu bisa ga tsoron Ubangiji. Mu aikata bisa ga abin da Ubangiji yake so. Kai kana kallon tashi mutuwa. Taka in ta zo wasu ne za su gani. Kai ba za ka ga taka ba. Za a taru ne kuma a yi jawabi irin wannan sa'ad da kai ka shiga. Abin da nake so jama'a mu fahimta shine wannan iyali fa yanzu babu mai tsaya musu sai Ubangiji. Zumuncin ma yanzu ya yi nisa. Zumunci yanzu da an ce da kawun shi da kawuna, ko an ce da baban shi da babana, to zumunci ya ɗan fara. To wannan iyali amana ce ga wannan gari, saboda wannan mutuwa mutuwa ce wadda ta shafi gidan kowa a garin nan. Mutuwa ce wadda ta zama muna abin kaito, abin bakin ciki, cewa an kashe ɗanmu ta kisan gilla. Wannan abin dole muna zafi, amma mun tabbata cewa jininsa ba zai tafi ga banza ba, yana tare da Yesu kuma yana huta. Wannan shine alƙawalin, wannan shine tabbacin, wannan shine hope ɗin da muke da shi. Yesu ya gaya muna a ƙarshe, duk wanda ya rasa ransa saboda ni, adana shi yake. Mu haɗa hulɗarmu da kyau da Ubangiji, Ubangiji kuma ya sa mana albarka. Ban sani ba ko akwai abin da za ku ce.
Ta ba ta yi magana ba.
Ba ta iya magana ba.
To ku je ku zauna.
Dangane da batun tashin hankalin da ake ciki akan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya, kowa ya sani cewa an sha ƙona masallatai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kamar yadda aka sha ƙona coci ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An yi garkuwa da musulmai bila adadin, an nemi kuɗin fansa, an kashe wasu, an raunata wasu, an wulaƙanta wasu. Haka su ma Kiristoci da ke arewacin Najeriya duk irin haka ta faru da su. Kawai dai ta fi faruwa da musulmai akan Kiristocin. To ana ganin Fasto Mamman Mamman kamata ya yi magana irin haka, wadda za ta zama babu son zuciya, sannan kuma magana ta tsantsar adalci. Amma bai yi hakan ba, ya ware gefe ɗaya, wato gefensu na Kiristoci. Duk da mutane suna ganin ɓangaren musulmai ma sun fi shan wahala, sun fi fuskantar tashin hankali akan wannan al'amari. Kaɗan daga cikin wasu hujjoji da suke tabbatar da cewa kisan da ake wa musulmai a arewacin Najeriya ya wuce misali, ya kuma wuce lissafi, ya wuce ƙa'ida. Bari mu tuna muku da abin da ya faru a shekarun baya kaɗan na abin da aka yi wa wasu masu maulidi a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna, wanda kowa dai ya sani masu maulidi musulmai ne ba Kiristoci ba.
Ciccire gawawwakin aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi. Ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idonmu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan, banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun mammakale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11. Ba wanda maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka ganin sai daga jikarin shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri, ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'ummanmu da yara da maza da mata, ƙananan yara. A wasu ma ga su nan sun yi pieces ne, sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi mu don mu je kai ɗaukin ɗauko al'ummanmu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga nan ya ƙara, aka ƙara jefa musu wannan bom ɗin, aka ƙara bombing ɗin su. Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34. Kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko. Ina kira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne, to muna ana son mana adalci, to a biya mu diyya.
Yana Musa, ya za a yi da wannan, ya za a yi da wannan? Na ce to ya za mu yi tunda Allah ya riga ya aiko mana da shi. Na rungumi yaro na, na kai gefe na ajiye, ina neman mashin ɗin da zai ɗauke shi in kai shi asibiti, sai aka sake jihowa.
Wato yaronka na asibiti a halin yanzu?
Eh, yaro na ko ɗaya ba asibiti, duk sun rasu duka guda shida.
Kamar yadda kuka ji daga bakin wannan bawan Allah wanda ya sha da ƙyar, kawai dai Allah ne da kwanansa a gaba, da tuni shi ma ana lissafa shi a cikin waɗanda suka mutu. Ku duba yadda yake magana akan 'ya'yan da ya haifa har su shida, wato 'ya'yansa gaba ɗaya, babu ko da mutum ɗaya tal da ya rayu daga cikinsu.
Aka karkashe ƙananan yara, abin zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Wannan ita ce ƙasarmu. Wannan ita ce ƙasarmu. Ba sau ɗaya ba aka yi kuskuren sake bom akan farar hula. Ba sau biyu ba aka sake bom akan farar hula. Ba sau uku ba aka sake bama-bamai akan fararen hula, kuma duka kuskure ne. Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma.
Baya ga duk wannan, Idan za ku iya tunawa, a lokacin baya kaɗan, wata baiwar Allah 'yar jihar Sokoto mai suna Hamdiya Sidi Sharif ta fito ta yi wata fallasa akan abin da ke faruwa a jihar Sokoto, inda ta ce wani gari a jihar Sokoto mai suna Sabon Birnin Daji, garin ma gaba ɗaya ya zama na 'yan ta'adda. Al'ummar garin da zarar dare ya fara yi za su tattara nasu ya nasu su bar garin. Idan ba haka ba, duk wanda ya sake dare ya masa a garin kuma ya ce zai kwana a garin, to sai da ya kwana a mace, wato da safe sai dai a ɗauki gawarsa. Domin da zarar magariba ta yi, 'yan ta'adda ne kaɗai ke rayuwa a garin har zuwa wayewar gari. A dai wannan garin ne na Sabon Birnin Daji da ke jihar Sokoto, Hamdiya Sidi Sharif ta ce 'yan ta'adda suna yi wa 'yan mata fyaɗe a gaban iyayensu, sannan su yi wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu, suna ji suna gani. 'Yan ta'adda su kashe wanda suke so, su wulaƙanta wanda suke so, su ƙyale wanda suke so, duk abin da suke so shi suke yi. Kuma duka wannan yana faruwa ne akan Musulmai, ba akan Kiristoci ba.